Malami a ɗariƙar Tijjaniya da Sheikh Malam Ali Abulfathi, wato Ali Mai Turare, ya mayar da martani ga malamin nan na Izala, Sheikh Lawan Triumph, inda ya yi wasu kalamai waɗanda yake gani ba su dace ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya yabo wasu kalmomi na Larabci na mutuwa da kuma halaka ya jingina su, yake cewa za a iya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Alshek Ali Mai Turare ya mai masa da martani, inda ya bambance masa tsakanin zare da abawa, inda ya soki Malam Triumph ɗin a kan yanayin sakin harshe da yake yi a kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da kira ga gwamnati da kuma hukumomi da su shigo domin kar a yi abin da ba shi ne ba. Inda wannan malami Lawan Triumph ya daɗe na fitowa yana yin maganganu waɗanda malamai suke ganin ba su dace ba, inda malamin na Izala ya yi kunnen uwar shegu, inda ya ci gaba da faɗo wasu daga cikin maganganun ma sababbi waɗanda bai faɗa ba.
Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu.
Ko huɗu al'umma sun harzuka, zuciyarsu ya ɓaci, ana ta kiraye-kiraye gwamnati cewa fa ta ɗau makami. Wato saboda ku gane cewa so yake ya hargiza Kano. Wannan bidiyon yanzu da ya saki a fejinsa bai wuce minti 30 ko zuwa awa 1 ba, bai kai awa 1 ba. Saboda me? Saboda dai wai lalle sai ya tada fitina a jihar Kano. To abin da muke gayawa farko dai kafin mu bashi amsa, abin da muke gayawa gwamnati, abin da yasa ake kiraye-kiraye fa don ku ɗauki matakin gaggawa ne. Amma al'umma akan manzan Allah fa ba su da haƙuri. Al'umma akan manzan Allah fa ba maganan cewa sai hukuma ta sa baki ko bata sa baki ba fa. Akan manzan Allah fa wannan abin nan akwai iyaka fa, akwai iyaka. Maganan manzan Allah ba sai mun bar wa gwamna ko shugaban kasa ko IG ko kuma commissioner police ba. Wannan duka ana magana akan manzan Allah babu wannan hakurin ba. Amma a yanzu al'umma suna kira gwamnati su ɗauki mataki, su ɗauki mataki, su ɗauki mataki. To duk abin da ya fiyo ba fa, kar su zargi mutane, kar su zargi mutane, saboda al'umma ba su da haƙuri. Musulunci bai taba yadda a yi haƙuri akan manzan Allah ba. Saboda haka yanzu muna kira ga gwamna, muna kira sa commissioner of police ya bashi a kariya a wancan lokacin, yau bai wuce wata ɗaya ba ya yi irin wannan, mutane suka harzuka, har aka je aka kai masa sojoji da 'yan sanda, aka kai masa, sorry, aka kai masa 'yan sanda suka je suka yi gadinsa. Kaga ai dole yanzu ya sake fitowa ya yi abin da bai dace ba. Shi yasa wani lokaci hukumomi ku kuke lalata zamantakewa na al'umma. A wancan lokacin inda an ja masa kunne, wallahi yanzu ba zai fito yayi ba. Amma kaga sai kuka ɗauki wannan abun ba komai bane akan cewa ai a kowa yana da ra'ayin faɗin bakinsa. A'a, banda akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana da ra'ayin faɗin bakinsa, amma banda akan manzon Allah. Ya za a yi ɗan iska sinanne ya dinga kwatanta manzon Allah da dabbobi? Ya za a yi ya dinga kwatanta manzon Allah da kafirai? Wai ai kafiri ma yana da kaciya. Za mu zo mu yi karatu. To yanzu bari mu bashi amsala akan wannan. In kuma ba haka bane, a yi irin ta Abdul Jabbar mana, maganan da yake irin a tara malamai a zaunar. Yanzu maganan da ya faɗa akan manzon Allah cewa a Larabci mutuwa da mait da halaka da wafat duk ɗaya ne, kariya kake, ba haka bane. Ko a Larabcin ba haka bane. Kai ne dabba, kai ne jaki, shi ya sa baka fahimci Larabci ba. Wannan ayan da ka ja, da wa ake magana? Da kafirai ake magana. To shine ku dakikancin ku ba ku fahimtar Larabcin, amma ku ce dole kawai diwani harafi ɗaya ma baka iya karanta shi ba, ya zaka gane Qur'ani? Shehu Ibrahim yana cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, kai kana cewa marartu bi hubbil Mustafa duna gairihi. Jahili dan iska wawa. Kalman fa asartu kana hada shi da marartu. Ka duba kuma fassaran da kayi wa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumi walau ka ko fassaran ka duba, ka je ka yi shi, ka je ka duba. To mu dawo a taƙaice, ni ina kan tafiya yanzu, ba sawatawa na zan yi. Magana da ya kawo cewa Kalman halaka da kalman mayit da kalman wafati, ya ce duk ɗaya ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba sa lura da lokacin da Allah yake magana da wa ake magana, ba sa lura da wannan. Amma in suna lura da lokacin da Allah yake magana da muminai yaya yake, ba sa lura da wannan. Saboda shi yasa ba su fahimci larabcin ba. Eh? Saboda haka in Allah ya ce innaka mayyitun fa innahum mayyituna, a nan a gurin da wa ake labarin? Ka je ka dubi siyakul kalam din, ka je ka dubi siyakul kalam din.